بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 7 ga watan Ramadan, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 17 ga watan uku miladiya shekara 2024 in ya inganta. A inda ake sauran mu kai tsaye daga masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, inda muke karatu littafin Qiyamu Ramadan na babban malamin musulunci Muhaddith al-Asar Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alaihi. Littafin da ke mana bayanin shirya sallah annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dangane da yani annabi yake ƙiyamun laili a cikin azumi da wajen azumi, yani annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake hatta sallah, wannan sallar da muka yi sani da sallah asham. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na uku daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Sati wancan da ya wuce ina ne muka tsaya? Mun tsaya inda ya ce asababu adam ismar nabi sallallahu alaihi wasallam bil jama'ati fi a sati wancan da ya wuce. A mashru'iyyatul jama'a. Okay, kenan insha Allah ta'ala za mu tashi mashru'iyyatul jama'ati fil qiyam ko lin nisa, shar'ancin yin jam'i nami na qiyamul layli. Malam ya ce wa tushra'ul jama'atu fi qiya'i wa tushra'u jama'atu fi qiyam Ramadan. Ai an shar'anta ma al'umma su yi jam'i lokacin da suka zo sallah asham ko kuma qiyamul laili. Mala ya ce bal hiya afdal, kai shi ma yahi falala min al infirad, da mutum yayi sallah shi kadai, li iqamatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laha bi nafsihi, sabida annabi Muhammad sallam shine ya fara jagoranta sallah asham ko kuma qiyamul laili a cikin jam'i, wa bayanihi li fadliha, da kuma bayanin annabi Muhammad sallam da ya gayyace wannan sallah tana da falala, bi qaulihi, inda yake cewa fi hadisi Abi Zar radiyallahu anhu, ta hadisin babban sahabi Abu Zar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, ya ce sumna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ramadana.
Ai mu sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mun yi azumin watan Ramadan tare da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Kun ga wata falala ta musamman ka ce ka yi azumi tare da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce falam ya bina shay'un, annan Muhammad sallam bai muna wata sallah ba, sallah asham ko qiyamul laili. Ya ce min shaharin, na wannan watan Ramadana, hatta baqiya sab'un, har sai da azumi yayi saura kwana 7. Faqama bina hatta zahaba thulusul layl, annabi ya tashi yayi muna qiyamul laili har sai da ɗayan saman ukun dare ya tahi. Shine kamar misali kamar vandezar haka annan Muhammad sallam ya musu. Kun ga wai tun da azumin ya kama, sahabi Abu Zar ya ce annabi bai mana qiyamul laili ba har sai da ya zama na azumi saura kwana 7. Kuma da aka fara ya ce sai muna mi sai ko da aka yi bai wuce ɗaya sama uku dare ba, kamar ƙarfe 10 na dare har an gama ƙiyamun laili. Kaga waye jagoranci wannan? Shine annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma ya ce falamma kanat sadisa, lokacin da azumi ya saura kwana 6, lam yaqum bina, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai muna ƙiyamun laili ba. Falamma kanat al-khamisa, lokacin da azumi ya saura kwana 5, qama bina, sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya muna qiyamul laili hatta zahaba shatrul layl, har sai da rabin dare ya tahi, kamar misali ƙarhe 12 na dare ko kuma zuwa ƙarhe 1. Yace faqultu, sai shi mai ruwa ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, launa falta qiyamana hadhihi laila, ya manzan Allah, ina ma da an ƙara muna. Kamar annabi yana musu qiyamul laili ne, sai suka ga wai kamar a ce ƙarhe 12 na dare har an ida qiyamul laili. Sai ya ce ya manzan Allah, ina ma da ka ƙara muna. Sai annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam faƙala, sai ya ce mishi inna rajula, lallai shi mutum, idza salla ma'al imami, har in yayi sallah tare da liman, hatta yansarifa husiba lahu qiyamul layla, har in mutum yayi sallah na asham ko na qiyamul layla tare da liman har aka sallame, annabi ya ce za a rubuta mishi kamar yakon yana qiyamul layli. ‘Yan uwa, wannan hadisin akwai darasi cikin ko darasa wanda yana nuna muna dan an ce azumi ne ba kwana za ka kai ta ƙiyamun laili ba. Jikinka yana da haƙƙi kanka na ka huta, matanka suna da haƙƙi gare ka, a ɗiyanka suna da haƙƙi gare ka. To kun ga da wannan annan Muhammad sallam ko da ya ga sahabin ne ya ga kamar ƙarhe 12 na dare har da ƙiyamun laili, ya ce ya manzan Allah, ina ma a ƙara mana. Annabi ya ce a'a, ai in dai ka yi tare da liman har aka sallame, to za a rubuta ma kamar kara ya daren ne baki ɗaya. Muna fahimta yan uwa? Kun ga wannan sahabbai, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare su, a koda yaushe su ne suke rawaito mana rayuwa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wannan sahabban ba don su ba yan uwa, da yanzu babu wani musulmi a bayan ƙasa. Laulahumu ma kana fil ardi muslima, ba dan sahaba annabi wallahi da yanzu musulmi zai wahala a duniya. Su wane ne annabi ya matalla addinin? Su ne Allah ya ba da shaida an yi ciniki. Wa kuka taɓa jin Allah ya ce ya yi ciniki da shi ciniki in ba wannan mutanen ba? Allah ya ce inna la hashtara, ya kawo kalmar nasiye na daga sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce sun sai da duk abin da suka mallaka na dukiya da rayukansu, suka saida ma Allah, shi kuma Allah ya ba su aljanna. Muna fahimta yan uwa? Ciniki suka yi, ransu suka saida da duk abin da suka mallaka, suka ce Allah gashi mun saida ma, ka ba mu aljanna. Allah ya ce na sayi. Shi yasa Allah ya ce ya yarda da wannan sahabban baki ɗaya, wannan sahabban kaf insu 'yan aljanna ne. Shi yasa duk in muka zuwa irin gaɓoɓi wanda suke ana bayana aƙida, muna tsayawa mu ɗan yi bayani a gulguje, saboda irin yadda aƙidu suke ta yawa wanda suke kai mutum ga hallaka. Yanzu irin misalin Shi'a wanda su ne suke zagin sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asali mai zagin sahabbai yana ƙoƙarin ya rogaje addinin musulunci ne baki ɗaya, saboda mi? Su ne suka ɗauki ɗawainiya na addinin baki ɗaya. Sannan Abubakar ya tattaro duk abin da ya mallaka a duniya kaf in shi ya baiwa musulunci. Haka mawaƙi ya ce ko shi ya baiwa annabi duk Sai da ya zamo babu duka dukiyar shi kakaf baki ɗaya, Abubakar ya tare ya ba musulunci baki ɗaya. A haba, to wannan mutumin ka taɓa shi ka zamna lahiya, wallahi ba zai yiwa ba. Mun sha gaya muku mutuwa annabi zai yi. Yana cikin gida ya ce ma Ali da Abbas su ɗauko shi su kawo shi masallaci. Ya Rasulullah, ya ce a'a, sai an kai shi masallaci. Ko da aka zo masallaci sai ya ce ba zai yiwu ya mutu ba sai ya ga alhera Abubakar. Yanzu ko babanka ne zai mutuwa duka ya tara danginka, ana babaka ya ce a'a, ba zai yi wa ya mutu ba sai ya ga alheran da ɗan shi wane ya mishi, ai ɗan nan na ƙwarai ne ko. To balle manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce Abubakar kai nawa ne kai. Annabi ya ce da ana zuwa da aboki lahira Abubakar da na tahi da kai. Allahu akbar. Sabida mi? Irin yadda Abubakar ya ba da rayuwar shi don musulunci ya ci gaba. To yanzu daga cikinmu ne za a samu wani su ɗaga baki su zagi wannan mutanen. Anya ko za a so al'umma ta zamna lahiya? Wanda kullum in muka zo muna bayanin aƙidu na Shi'a, suna cin mutuncin sahabbai, kai hatta annabin ma ba su bar shi ba. Hatta annabin ba su bar shi ba. Mahi yawanci ana magana in Shi'a, mutanenmu ba su san su wane ne in Shi'a ba. Da yadda za ka ganin kana ma'amala da su ko asali kai baka san menene su suka ba gaba ba. Ɗan Shi'a na kirki duk wani mai son annabi da sahabbai bai san shi. Ka je garin su za ka ga, kun san jaki ‘yan uwa, jaki in ka je Iran shi za ka ga sun sama Muhammadu. Su ɗauki kariya su sa mata Aisha saboda yadda suke ƙin famin annabi da annabi. Amma sai su wake su ce wai su suna son mi, suna son Husaini ne shi kan manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban malamin su cikin maqalat nashi hadda awayi wai cewa hatta annabin ma da ake buga gaba, ai annabi bai cika aikin da Allah ya sa shi ba. Wai wanda zai cika aikin shine mahadinsu. To irin abubuwa wanda suke na kahurci, to wajibi ne in aka zo irin wannan gaɓoɓin a tsaya a yi ma mutane bayanin su wane ne sahaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk duniya su kaɗai Allah ya makashe na ya yarda da su, sun yarda da shi tun da ransu. Su ne Allah ya ce ma kai daga cikinsu akwai wanda Allah ya ce ku tahi ku yi duk abin da za ku yi, aljanna ta zama dole gare ku. Annabi ya ce Sayyidina Usman duk abin da za yi mara kyau ba zai taɓa kai alkhairin shi yawa ba. A so nawa annan Muhammad sallam ya zana sahabbai ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha, Zubairu, Sa'ad, duk ya zana su. Kai yanzu mutumin da annabi ya ce na aljanna kai ka zage shi, ya za ka shiga aljanna? A ‘yan uwa ba wai sahabbai ba, ko ɗan Fodiyo mutum ke zage ai ya kamata a tausaya mishi. Balle su da su ne suka riƙe addinin sa Abubakar sun sha kashi. Kudi ba yadda mutum ke hijira daga Makka ya tafi Madina da ya tsiratar da addinin shi. Yau in ka ce ka musulunta kana Makka, to in za ka barin Makka, za ka barin Makka daga kai sai kayanka. Duka dukiyar da ka mallaka, matanka da ɗiyanka nan za ka barin su, saboda kawai ka ce ka yi mi, ka musulunta. Sai dai ka tafi Madina daga kai sai kayan jikinka. Amman saboda sahabbai iyan ƙwarai ne, mutanen kirki, Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, su ne suka mallaki Madina suka riki imani. Kuma Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wanda ya hijira ya zo wurinsu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kai za su ɗauka abin da suke tsananin su buƙata su miƙa ma, kuma ba za su sake buƙatar wannan abin ba. Kullum in muka zo a wannan babin sahabbai, ko in kai hijira daga Makka ka zo Madina ko daga wani wuri, kana zawwa Madina garin musulunci, garin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabin da aka haɗa ka abuta da shi sai ya ce to zo mu tafi gidana, ina da mata guda biyu, ka kalla wacce kake so in saka ka aura. Ka ji imani, ba wai dama wa'in tana bani haushi ba, a'a wacce kai kake so, ai ke dan uwana ne musulmi yanzu, wacce kake so in saka ka arma? Sai ce kai bayan wannan matan fa akwai wasu miliyan 10 aje, zo mu tafi ka ɗauki biyar ka bani biyar, kuma kasuwa ma ina da shagon maraba, kuma gona ma ina da maraba, kawai saboda kai musulmi ne. A yanzu dan Allah da musulmi sun ɗauki wannan ɗabi'a sun wahala. Yanzu za ka ga wani Kasuwar ku ba iri guda ba, maƙwabtaka ce ta shago ta haɗa ku da shi, amma baƙin ciki yake. Sabida mi? Wai yana kallon yanzu in ka zo ta ƙila za ka hana a sai wani abin shi. Yanzu da mun riƙi wannan, mun rinƙa cuta ma junanmu yanzu irin wannan lokacin na azumi, mun ƙara ma abubuwa kuɗi don dangin musu wahala. Mutumin da ya ɗauka ya baka kyauta, Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna hihita buƙata ƴan uwansu ko da suna tsananin buƙata. Sahabi yanzu in yana tsananin san abu sai ya ji ka ce kana so, zai ce ɗan uwana riƙe wannan abin, ni na haƙura. Ba don komi ba saboda imani. Amma yanzu ɗan uwanka ne, uwa guda uba guda, in ya ga ka fara sama zaka ga yana jan haushi. Kuma duk baƙin cikin shi fa zaka ga abin nan in kuka ci riba gidanku sai ya amfana da wannan abu. Amma yana jin haushi dan mi ba shi ba ne ba. To su sahabbai ba haka nan suke ba. Shi yasa ƴan uwa, san sahaba annabi imani ne, kamar yadda babban malamin musulunci Ibn Taymiyya yake cewa hubbu sahabati kullihim li mazhabu, nisan sahaba annabi baki ɗayansu shine mazhabina. Wajibi ne musulmi ya so sahaba annabi baki ɗaya, wajibi ne ka so su. Ƙin su munahici ne, kuma rishin ƙin su zai sa ka shiga wahala duniya da lahira. Dan duk wanda Allah ya ce ya yarda da shi, wallahi in ka kulla faɗa da shi ba ka ce riba. Ba ku ga tun wahalar da suka sa kansu ba, yau daga an ce rana Ashura ce, mi suke yi? Za ka ga la'anannin na kirki daga cikinsu suna ɗaukar huƙa, suna ɗaukar reza, suna yanka mu jikinsu, suna zub da jini. Sabida mi? Wai sun ce sabida ranar nan ne aka kashe Husaini. A? To ai kaga wannan wahala ce tun duniya kahin lahira ko? To duk yadda muke son shi kan manzo Allah ya kai yadda muke son manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A? Ai bai kai ba. To dan mi da annabi ya mutu ba kai wannan ba? Annabi ya ce duk wanda wani bala'i ya same shi a cikin ku, in ya kalli girman bala'in to sai ya tana da rishi na kuma ai sai ya yi haƙuri. Duk duniya akwai mai son mu irin manzan Allah? Shine ke son mu sama ga yadda uwayenmu da suka aihe mu suke son mu. Shine duk matsala, duk abin da ya faru sai ce Allah al'ummata, Allah a tausaya ma al'ummata. Amma yanzu yau cikin mu ne za a samu masu zagin mutanen da annabi ya ce ya yarda da su. An ce ma annabi duk duniya wa kai so? Ya ce Aisha. Aka ce cikin maza, ya ce babanta. Kai ne babanta? Wane ne babanta? Abubakar. To ‘yan uwa, sahabban nan suna da falala mai tarin yawa. Kuma kun ga a gurguje dai muke tahiya, na daga cikin darasin da za mu ƙara ɗauka. Kun ga annabi mutum ne wanda ya iya tarbiyyar mutane. Kalli ranar da ya fara masahabai ƙiyamun laili, kamar wurin ƙarfe 10 na dare har an gama ƙiyamun laili. Shikenan aka zo aka sake wata ƙiyamun laili kamar ƙarfe 12 na dare har an gama, har suke cewa ya Rasulullah, inda an ƙara muna. Annabi ya ce a'a, ai in dai kayi tare da liman har aka sallame, to duk abin da ake badawa an baka. Amma akwai wasu sharuɗa da can baya mun karanta su, shine mi? Imanan wa ihtisaban, kana mai imani baka shirka da Allah. In dai kana shirka da Allah, ko azumin kai kayi wahalar banza, Allah bai buƙata. Sai kuma kayi mi? Kana mai kwaɗayin lada. Sai malam ya ce falamma kana, sahabin ya ce falamma kana rabi'a, lokacin da ya zama na azumi saura kwana 4, ya ce lam yaqum, annan Muhammad sallam bai tashi yayi mana qiyamul layl ba. Ya ce falamma kanat thalitha, lokacin da ya zama na azumi saura kwana 3, sai malam ya saki lamba ƙasa sai ya ce mi? Ya'ani lailatu 27, shine dare na 27, wa hiya lailatul qadri, shine dare na 27 alal arjih, a magana mahi inganci, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata. Yace walizalika, sabida haka jama'a fiha annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahluhu wa nisa'ahu, annabi yana tara iyalan shi, yana tara matan shi, sabida mi? Sabida wannan dare na 27 shine dare na Lailatul Qadr. Mala ya ce a magana mahi inganci, kamar yadda in kuna tana a baya an yi bayani kan daren Lailatul Qadr ko? A mun kawo hadisin Ubay bin Ka'ab ko?
Wanda ya ce yana rantsuwa da Allah shi ya san wani dare ne a daren Lailatul Qadar. Ya ce wallahi daren yana cikin watan Ramadan, kuma yana rantsuwa da Allah dare ne na 27 shine daren Lailatul Qadari. Wanda mun karanto kuma magana na Ibn Mas'ud ko, wanda Ibn Mas'ud ya ce in dai kai shekara guda kana ƙiyamun laili ka samu Lailatul Qadari. Da aka ba Ubayy labari sai ya ce Allah ji kanshi da rahama, bai sanya shagaltar da mutane ne. Yanzu misali ai kun ga da mutanenmu suka gane daren Lailatul Qadar shine daren 27, je ka ga daren 27 masallata ba cika suke yi ba, cika suke yi. To shi Ibn Mas'ud sai ya dan kulle ma mutane ita saboda mi so yake mutane su dage da ibada. Yace ba ma shi bai ma ce ba cikin azumi, a shekara ma ya ce duka watannin duk daren ka bi kana kiyamul laili in kana so ka samu. Sai Ubay bin Ka'ab ya ce a'a wallahi inna hala fi Ramadan, wallahi da Lailatul Qadar yana cikin Ramadan, kuma ya ce wallahi shine dare na 27. To Allah ya datar da mu daren Lailatul Qadar baki ɗaya. Ƴan uwa kamar yadda za ku ji, amma dai mun yi bayani kan wannan Lailatul Qadari. Sai malam ya ce jama'a ahlahu wa nisa'ahu wan nas, annabi yana haɗa iyalan shi da matan shi da ɗiyan shi a wannan dare na 27. Inda za mu ƙara ganewa ku diba da ya ce annabi bai mun ƙiyamun laili ba sai da azumi ya zama na saura kwana 7, can bai ce ba annabi ya tattaro matan shi da ɗiyan shi. Muna ganewa. Amma da ya zo nan wurin na 27 ya ce annabi duk sai da ya tattaro matan shi da ɗiyan shi da mi da mutanen duniya baki ɗaya. Faƙama bina, ya ce a wannan daren da annabi ya muna ƙiyamun laili, ya ce hatta khashina an ya futa falah, har sai da muka zaci cewa ba za mu samu rabo ba, ba za mu samu alkhairi ba. Ƙala, sai mai ruwayi ya ce ƙultu malil falah, menene ake ce ma alfalah? Ƙala, sai ya ce as-suhur, sahur shine ake ce ma alkhairi. Annabi shi ya ce mi sahur ko tasahharu fa inna fi suhuri baraka, ku yi sahur sabida a cikin sahur akwai albarka. Wai ka ce a'a kai ni azumin nan ko binci tola, ba wai gwaninta ba ne ba. Sahur akwai albarka cikin shi. Annabi ya ce ka tashi ko da ruwa ne ka sama bakinka. Ba manzo Allah ya ce akwai albarka ba, ko da ba ka ci abinci ka tashi a lokacin ko da ruwan ne ka sha akwai albarka. Sai to kun ga nan ya ce da annabi ya damƙe su sai da suka yi zaton ba su samun sahur, wanda suke nema a ƙara musu ha. A? Mai nema a ƙara mai shine nan da aka amshe shi kuma har ya matsu. Ɗan adam kenan. Kaga ranar da aka fara cewa suke a ƙara, aka ƙara, suka ce a ƙara ƙarawa haka. To wata rana da annabi ya riƙe su suka ce bisu ma yi zaton sun samu mi ba, sun samu sahur. Malam ya ce wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda ashabu sunan sun rawaito shi da wa'ansunsu. Malam ya ce ya yi takhrijin hadisin a cikin littafin shi mai suna Salatu Tarawih. Malam ya ce sababu adamu istimrarin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil jama'at fihi, sababin da ya hana annabi ya ci gaba da sallah asham ko qiyamul laili a cikin jam'i tare da mutane. Ai mun karanta a baya annabi bai ci gaba ba. Malam ya ce wa inna ma lam yaqum biha alaihi salatu wa salamu baqiyatu shahr khashyata an tufarida alaihim salatul layli fi Ramadan. Annabi bai ci gaba ba da yin qiyamul layli cikin jam'i a cikin mutane ba don komi ba, saboda yana tsoron a farlanta muna. Kaji tausayi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai yanzu da an ce qiyamul layli ko sallah asan farilla ce, ya ka gani? Biyar in ma ya aka ida. Allah ji kan Mala Albani ya ce da sun tabbata an farlanta su, da in azumin ya zo wasu cewa za su yi mun bar musulunci har azumin ya wuce, abin kai yayi yawa mana. To malam ga yini da yunwa ga kwana dare ana sallah ko. To amma sabida rahama ne gare mu manzan Allah, sabida yadda yake son mu, yake ƙaunar mu, yake tausayin mu, sai ya bari dan ka a farlanta muna. Sabida mi ya ce fa ya'jazu anha, in an farlanta muna ba za mu iyawa ba. Yanzu yau ka kalla bakin da aka ce an fara qiyamul laili ko sallar tarawih, sallar asham, zaka ga masallatai suna cika ko.
To amma yanzu tun yanzu masallatai sun fara ramewa tun yanzu, ko ba haka nan ba ne? To me kake tsammanin an ce ta ci gaba ta zama dole? A to manzan Allah mutum ne mai san mu wallahi, mai ƙaunan mu. Shi yasa daga kaji an ce ma manzan Allah ya ce ko, to babu wahala, kuma alheri ne gare ka da ka sani da baka sani ba. Manzan Allah ba zai taɓa gayin abin da zai zama wahala gare mu ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wai sahur bakin ƙarfe nawa?
Sahur, annan Muhammad sallam ya ce ana jinkirta sahur har ƙarshen dare. Alfijir yana gab da yake to ake yin sahur. Muna fahimta? Kamar yanzu misali, ai ka san alfijir yana ketawa hasken nan ko? To da keta sai alfijir ya keso gab za a tsaye da sahur. Alfijir yana ketawa sai a tsaye da sahur, a kira mutane to a zo a yi sallah. Kenan ba a yin sahur da wuri, ba a yin sahur irin ƙarhe 1 na dare, ƙarhe 2, ƙarhe 3, ƙarhe 4, a'a. Annan Muhammad sallam ya ce inna ma'ashar al'anbiya umirna bi ta'khir suhurina. Annabi ya ce su tara annabawa Allah ya musu umarni su jinkirtar da sahur insu. Ya ce wa ta'jili futurina, kuma mu gaggauta buɗe bakinmu, wa an naj'ala aymanina ala shama'ilina, kuma mu ɗora hannunmu na dama akan hagu a cikin sallah. Ba shirya annabi ba ce ka ci sahur tun da wuri, a'a, ana jinkirta sahur ne sai ƙarshen dare, yadda daga an yi sahur sai sallah. Allah sa mala ya gane. Yawwa, sannan buɗe baki kuma ana yin shi ne gab rana tana haɗuwa za a buɗe baki, ba a jinkirta shi. Kamar yadda shi ma za ka samun wasu daga cikin mi 'yan shi'a da 'yan ƙalaƙato suna mi suna jinkirta da buɗe bakinsu har sai su bari wai sai sun yi sallar isha'i za su buɗe baki, ba don komi ba sai don su saba ma annabi kawai. Kaga tun duniya kuma sahur in ma ba su barin sahur fa, ‘yan ƙalaƙato kai akwai ebabbi da yawa ba su bari wa sai rana ta hito. Hakari sai kai lahiya lau, ƙwarai da gaske. ‘Yan to ai sun ƙi bin shirya annabi, sun ce su abin da annabin ya zo da shi ba su yarda ba. Subhanallah, sai sun saba. Su duk abin da muke daidai, ai mu muna son manzan Allah, mun yarda da manzan Allah, to su duk abin da mu muke so suke sai sun saba mu. Mutanen da ake ce ma ƴan ƙalaƙato, ai zaka ga sallan ma da tasu ba iri guda ba ne ba ko? Ka rasa mi annabin ya musu. Sai buɗe baki a yi da wuri, ana cewa rana ta faɗi mutum ya buɗe baki. Annan Muhammad sallam ya sunanta a yi buɗe baki da kayan ɗanye, kamar misali irin su lemu, su mangwaro, su kankana, su dabino ɗanye da sauransu haka. Da abin da yake legim ne mutum zai iya buɗe baki da shi. Muna fahimta yan uwa? An annabi bai samu wannan ba sai yayi da dabino busasshe, wanga dai dabino. In bai samu wannan ba sai yayi da ruwa. To amma akwai wasu suma wanda suke jin ilimin su ya kai, sai suka ce no, sai fasa, ka fara da ruwan zahi kaji, ka fara da Lipton. Wani ƙarshen bariki kenan kaga mutum na faɗi wai zai buɗe baki da Lipton. La haula wala quwwata illa billah. To mu dai ga abin da manzan Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ban shakka magana annabi ita ce daidai. Kai da ka binciko can ka tai ka riƙe abin da ka binciko. Buɗe baki mai daɗi shine kai da kayan ɗanye. Bayan kayi ba wai Lipton ba, in kana so ta yi kara bakinka ga wutai can kai ka sani, ko ba haka nan ba, ka dai bi shirya annabin kawai. In ba a samu wannan ba sai a nemi dabino a yi, in ba a samu dabino ba sai a fara da ruwa wanga farare. Shine shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce annabi ya ce yana tsoron ya ci gaba da yin ƙiyamun laili cikin jami'i, Allah ya ce ƙiyamun laili ta zama dole. Sai Allah ya farlanta mana kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aisha wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim da wa'ansunsu. Malam ya ce to annabi yanzu ya bar duniya kenan mi wa qad zalat hazihi al-khashya bi wafati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'da an akmala Allahu shari'a. To abin da ake gudu, menene ake gudu? Annabi ya ce yana gudun Allah ya farlanta mana ko?
To yanzu annabi ya bar duniya ko? To kenan yanzu akwai wanda zai cewa an mishi wahayi? A akwai mun dai kiyarda. Akwai mun dai kiyarda ko? Akwai mun dai kiyarda. Akwai wanda zai cewa shi yanzu yana ganin Allah, suna haɗuwa da annabin. To ka gani, to mun dai kiyarda saboda mi magana su ba gaskiya ba ce ba. To yanzu tunda annabi ya bar duniya kenan abin da ake tsoro na mi na ƙiyamun laili ko sallah asham ta zama dole gare mu yanzu ya gushe, saboda mi Allah ya riga ya cika wannan shari'a ta addinin musulunci, kamar yadda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinukum, haƙiƙa yau Allah ni na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika ni'imata a gare ku, wa raditu lakum al-islamu dina, abin da na yarje muku kawai ku yi matsayin addini shine musulunci. To duk wani addini wanda ba musulunci ba shirme ne da hayaniya, kuma Allah ba zai karɓa wannan addinin ba. Sannan duk wani abu da za a zauwa da shi bayan mutuwa annabi a ce musulunci ne, Allah ya ce bai san wannan ba, kuma in kai bai amsa. Wanda mun ba ku misali a gurguje wanda ɗan Fodiyo ya kawo cikin littafin shi ko ya ce wani mutum ne ya kwanta sai maholki an busa kiyama. Da ya maholki an busa kiyama, sai Allah ya ce duk mutanen da suke tasbihi bayan sallah, in an gama sallah ba annabi ya ce ayi tasbihi ba, ayi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ba. To kaji nan ma akwai wata bid'a, shine mi bayan an sallame sallah a jiyo ayi addu'a cikin jam'i, ba karatun annabi ba ne ba. Ana sallame sallah annabi ya ce ka ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zul jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu dina walau karihal kafiruna, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u zal jadd minkal jadd. Akwai Allahumma inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Bayan kayi wannan za ka yi qul huwallahu, kayi falaki, kayi nasi, kayi kursiyu, kayi subhanallah, kayi alhamdulillah, kayi Allahu akbar. To kaga abin da annabi ya ce ayi bayan sallah. To duk wanda ya wani abu koma bayan wannan bai yi abin da annabi ya karantar da shi ba. ‘Yan uwa ku gane, wallahi duk wanda zai ce ma ka bi shirya annabi ba wai yana faɗa da kai ba ne ba, kuma ba wai yana son ka bar wani abu ne wanda kake yi ba, a'a yana so ne a gudu tare a tsira tare. Yanzu dan Allah dan nace annabi Muhammad sallam in an sallame sallah bai jiyawa ya ce ayi istighfari 11, la haula 11, salata annabi 11, sai wani ya ce ba ka sa addu'a. A'a, ba wai ba mu san addu'a ba ne ba, shi wanda ya zo da musuluncin ga yadda ya ce ayi. To shi kuma annabi yana da wata ka'ida, har in kai wani abu ba yadda ya ce ayi ba to Allah bai so. To shi yanzu wannan mutumin wanda ya ce, kun san tasbihi nawa yake bayan sallah? A ɗari ɗari yake yi. Annabi ya ce a yi 33, shi sai ya rinka yin ɗari ɗari. Ko da aka busa ƙiyama, Allah ya ce duk masu yin tasbihi bayan sallah a ba su aljanna. Mala'iku suka zo suna kira. Ya ga shi ba a kira shi ba, ya ce wa mala'ika gani ina yi baka kira sunana ba? Ya ce a'a ba ka. Ya ce ina yi. Ya ce to ya kake yi? Ya ce ba tasbihi bayan sallah ba, subhanallah, eh shi. Ya ce ya kake? Ya ce kai ni tsaka ji ɗari ɗari nike ba ma 33 ba. Ya ce ayya ka ji matsala. Yo annabi ya ce kai 33, bai ce kai ba. To tun da kai kai Allah bai buƙata. Yanzu dan mi Allah ya ce mi azhar raka'a huɗu? Ai ka san in Allah ya ce mi takwas min iya ko? Kai yanzu dan ka koshi sai ka ce biyar za kai. Dan mi ka tsaya da hudun? Sabida na ake buƙata a tsaya. Muna fahimta? A?
Ƙari zan yi ba.
Eh.
Na yi waman haka nan yanzu kun doki Airtel ko Moov. Kai aka ce dièse 136, sai ka sa dièse, sai ka sa lambobi 20 ko 100. To kana saba ma wannan
Yawa. Kana sabawa kuɗinka bai shiga. Misali ne a hili, ƙwarai da gaske. Yanzu misali in ka tashi sa kart, ai ga lambobin da suka baka ko? To in ka ƙetare wata abin ya shiga? Bai shiga. A bai shiga. To shi yasa shi annan Muhammad sallam in ya ce kaza ba a wuce wannan abin.
Manzan Allah ya yi ƙarhin ya yi magana wani ya ƙetara ta, samsam babu shi. Sahabi ne annabi yake koya ma addu'a, ya ce ka ce amantu billahi wa bi nabiyyika allazi arsalta. Sahabin sai ya ce amantu billahi wa bi rasulika allazi arsalta. Annabi ya ce ka tuba, ni bin koya ma wannan ba. Miye bambancin tsakanin annabi da ar-rasul? Shi wancan sahabi yana kallon in ya ce ma annabi ar-rasul ai ya baya daraja. In ya ce a annabi ya bar annabi a matsayin annabi bai kai shi manzo ba, kamar ya rage mai daraja. Sai ya ƙara, annabi ya ce ni ban karantar da kai wannan ba. To me kake tsammanin cikin ibada? Annabi ya ce ayi raka a huɗu, kai ka ce biyar za kai. A muna fahimta yan uwa? To kun ga wancan sai aka ce to tun da ɗari ɗari kai, ai annabi bai ce ai ɗari ba, saboda haka Allah bai amshi aikinka ba. To Allah ya cika addinin shi. Shi yasa annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya wani aiki wanda ba mu muka karantar da shi ba, annabi ya ce Allah bai amsa wannan aikin. Duk aikin da musulunci ne, in dai musulunci ne ba annabi ya karanta da shi ba, wallahi in kayi baka da lada, sai zunubi. Amma duk aikin da annabi ya karantar da shi ka karantar, kana da garanti in Allah ya ce wa ya sa ka ce annabi ya karantar da wannan. Amma ka taɓa jin yadda annabi ya zo ya ce ma in ka tashi gina gida kakka wuce 'yan shan bursalon ko dai shan bursalon? Saboda mi? Ba ruwan shi da wannan, kai yadda kake so. Ko ya ce a'a, in ka tashi sayan mota ka sai kala kaza ka sai, a'a, bai, shi addini ne kawai. Muna fahimta yan uwa? To wallahi mu kiyaye sanyo wasu abubuwa cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malam ya ce bayan Allah ya cika shari'a shi, sai ya ce wa bidhalika zalal ma'alul. To kaga saboda haka abin da ake jiye ma tsoro shine mi Allah ya farlanta ya gushe ta mutuwa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa huwa tarkul jama'ati fil qiyam, shine a bari jam'i na sallah asham ko kuma qiyamul laili. Wa baqiyatul hukm sabiq, sai hukuncin da yake wanda daman ya tabbata shine annabi ya fara yi, shine mi wa huwa mashru'iyyatul jama'a, shine shar'anci na ayi jam'i na sallah asham ko kuma qiyamul laili. Malam ya ce wa bidhalika, sabida haka ahyaha Umar radiyallahu anhu, sabida haka Umar sai ya raya wannan sunna kama fi sahih al-Bukhari, kama yadda ya zo a cikin littafin sahihul Bukhari. Kaga duk maganar da malamin sai ya ce ma ga dalili, annabi ya ce ko sahabi kaza ya ce kaza. Kaga yanzu wannan ma shar'ancin qiyamul layl, kaga Umar ne ya sunnantar da wannan sunna. To in kana taba sahabbai ya za kai addini? Wanda Umar yake cewa Ubangiji na ya sha mini muwafuka wurare da yawa. Umar yana yin magana yanzu Allah ya sabkar da aya alqur'ani. Annabi ya ce Umar ya yi imani, imani ba na wasa ba. Annabi ya ce kai Umar yake da imanin da shaidan bai haɗa hanya da shi. Umar ha ba maza kenan. Annabi Muhammad sallam wata yarinya a cikin gidan shi, irin ina yara suna wasa, to ta ɗan yi zamne sai ta ɗauko kamar abin kiɗi haka, kamar ta burkice wani kwano tana kiɗi. Annabi ya ce da akwai wanda shaidan zai bari da an ga yaran ne, amma ka san shaidan maƙiyinmu ne bai bari. Abubakar ya sallamo, ko da Abubakar ya sallamo ce kai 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 kai, sautin shaidan kiɗi gidan annabi. Annabi ya ce ƙyale ta, saboda mi yarinya ce ƙararrama kuma sallah ce, ka a ce addinin muna da tsanani, shi yasa kaga ga sallah ai ana wasa da dariya da sauransu haka ko. Ana nan ko da Umar yana sallamawa bata gan shi ba, ta yi watsi da kayan kiɗin, ita ma ta yi ta kanta, bai ce mata ta bari ba. Ce kaga wanda shaidan bai haɗa hanya da su, manya kenan, su da gaske suke. Shine ya ce ma ya Rasulullah, da aka yi fatahu Maka ya ce manzan Allah addinin nan mu nuna ma Allah da gaske muke mana, yadda za a yi tunda mutanen Makka sun takura ma sun hana ka addini, yanzu gashi mun ci Maka da yaƙi, kamata ya ka ibi danginka ka yanka, ka bani nawa in yanka, kowa a bashi dangin shi yanka. Ka ji imani? A wai a ba su mutane su yanka ‘yan uwansu na jini tunda sun ki imani da manzan Allah, a ba su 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 yanka. Ka ji masu son manzan Allah soyayya ta gaskiya. Umar ne ya ce ya Rasulullah, Ya kamata a ce tsakanin matanmu da matan wanda ba musulmai ba akwai bambanci. Bai kamata ba a ce matan wance ta hito wanda ba musulmi ba ba hijabi, kuma matan manzan Allah su hito babu hijabi. Kun san a can baya hijabi Allah bai shar'anta mana shi ba. Sai annabi ya ce ma Umar, tunda dai Allah bai ce ba mata su sa hijabi, ni ban ce su sa hijabi. Kaji manzon Allah ma umarni yake bi, to balle kai, balle ni. Ko da aka yi haka sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi qul lil azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibin. Allah ya ce to manzon Allah ka gaya ma matanka, ka gaya ma matan masu imani su sa hijabi. Allahu akbar. Kaji Umar yana yin magana sai ka ji ayar Qur'ani ta sabko, wanda hatta annabi yana cewa da akwai annabi bayan shi da Umar ne. Wani wuri ya ce da akwai annabi bayan shi kuma da Abubakar ne. To shi yasa ya uwa mu so wannan sahabban, mu rinƙa raya wannan sunayen a cikin gidajenmu. Ka nemi ɗiyanka a zamana duk suna da sunayen sahabbai. Kaka yarda ka sa ma ɗiyanka wannan sunayen nami na 'yan dandali. Sai malam ya ce mashru'iyyatul jama'ati lin nisa, shar'anci nami na mata su yi jam'i nami na ƙiyamun laili ko sallah asham. Kaga mata ma suna mi, suna jam'i. To akwai sauran lokaci mu yi bayanin wannan babu? Minti nawa ya saura? Biyar? A minti 5 bai isa. Kenan sai mu bar minti 5 in saboda tambayoyi ko? To kenan insha Allah sai zamana ko mu karanta sama sama. Malam ya ce wa yashra'u lin nisa'i huduri haka ma fi hadisi Abi Zar. Lalle an shar'anta ma mata su halarci sallah asham ko qiyamul layl kamar yadda ya gabata a hadisin Abu Zar. Bal yajuz, kai ya ma halitta an yuj'ala lahunna imamun khasun bihinna, a keɓanci wani limami na musamman a ce wanga shine limamin mata wanda zai musu mi, wanda zai yi musu qiyamul layli, ghairi imamin rijal, ba tare da limamin maza ba. Faqad thabata anna Umar radiyallahu anhu lamma jama'a an-nasu ala qiyam ja'ala ala rijali Ubay bin Ka'ab wa ala an-nisa'i Sulaiman bin Abi Hasma. Malam ya ce ya tabbata ma, kun ga da ya ce mata ma a sa musu limamin su, maza ma a sa musu limamin su. Miye dalili? Sai ya ce ya tabbata lokacin da Umar ya zo zai raya wannan sunna ta mi, ta ƙiyamun laila a cikin jam'i, sai ya sa ma maza Ubayyu bin Ka'ab, limamin sahabin nan da ya ce daren Lailatul Qadr shine daren 27, shine limamin maza. Ya sa ma mata shine wa ya ce walin nisa'i Abi Hasma, ya sa ma limamin mata shine Abi Hasma. Malam ya ce fa an Arfajata al-Thaqafi qala, an samu kuma wani ruwaya daga Arfajata al-Thaqafi ya ce kana Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, lalle Ali dan Abi Talib ya kasance ya amuru nasu bi qiyam shahr Ramadan, yana tara mutane, yana umartar mutane da su yi qiyamul laili a cikin watan azumi ko sallah asham. Wa yaj'alu lirrijali imamun wa lin-nisa'i imaman, yana sama maza limamin su, yana sama mata imamun su. Qala, sai mai ruwaya ya ce kuntu ana imamun nisa, shi Arfaj ya ce kuma shi Ali ya nada limamin mata. Qultu, sai malam ya ce wa hadha muhalluhu indi. Kaga nan ne kawai malam ya magana shi Albani mai littafi. Qultu, ya ce ni malam abin da nake fahimta da wannan muhalluhu indi, wurin limamin maza daban, limamin mata daban. Yace sai in masallacin ya kasance yana da yalwa, in masallaci babba ne sai zama a ce maza ku zo nan ku yi sallah, mata ku tahi nan ku yi sallah. Kenan wannan mun karanta a gulguje, sai zama na sati mai zawa in Allah ya kai mu za mu sake karanta wannan mu ɗan yi bayani, sai kuma mu ci gaba da kan adadin raka'o'in da ake ƙiyamun laili, wanda shi wannan mun ce ba a wuce raka'a 11 insha Allahu ta'ala. Bayan nan sai mu zo mu ji ya ake karatu a cikin ƙiyamun laili ko kuma sallah asham. Bayan shi sai mu zo mu ji wani lokaci ne kuma ake yin sallah asham ko ƙiyamun laili. Ana iya yin ƙiyamun laili farkon dare, ana iya yi tsakiyar dare, ana iya yi ƙarshen dare. Abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, laihikanmu da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Allah ya sa mu daga cikin bayin shi wanda za a intawa cikin wannan wata. Kenan inda kwai mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji an yi kuskure, za a iya tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam.
Akramakallah. Bisa wanga hadisi ne wanda Abu Dharr ya ce manzo Allah sun yi azumi tare da manzo Allah ya yi masu ƙiyamul layli sau uku.
Eh.
Mutum ya haka yana iya aiki da wancan hadisi wanda ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
In mutum ya yi?
Kamar in yayi mutum ya haka misali ya ce su uku manzo Allah ya musu ƙiyamul layli.
Eh.
To sai mutum ya yi aiki da hadisin ga haka. To yana iya shiga cikin wancan falalai wanda aka ce.
Zai iya shiga mana. To amma kuma menene yasa annabi ya ƙi ci gaba shi? Ai mun yi bayani. Saboda ka a farlanta. Amma ko me ake ce mishi, akwai wanda shi bai ma ƙiyamun laili sai da lailatul qadar. Kuma in ya zo mala ya dace in dai bai shirka da Allah. To ai ba taka bace ba, ko ba haka nan ba? Ba kai ba ne ke ba da balle in ya zo kai ta huska ku don ku rena mutane tunda azumin ya kama ba ku sai yau. Subhanallah. Zaka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man qama ramadana shine wanda ya tashi yayi sallah a cikin watan Ramadana yayi qiyamul laili. Kenan an ce qiyamul laili ai ba lallai sai ka raya Ramadana in duka ba.
Na'am. Kenan mutum a ɗauka ya yi su uku ma ko ƙasa ga haka haka. Yana iya shiga cikin wancan wanda manzo Allah ya ce.
Ya ce man qama ramadana ko ai ya tashi yayi qiyamul laili cikin watan Ramadana in dai bai shirka da Allah. Kuma yayi ibadan ne yana mai kwaɗayin lada, annabi ya ce Allah ya yahe mai lahin da ya baya ko. To sai falala ta gaba ita kuma ta lailatul qadar ko, a ita kuma lailatul qadarin dare ne kawai na 27.
Malam, to kamar mutum bai sa laya aljihu.
A
In dai mutum bai sa laya aljihu.
in mutum na da laya aljihu ai akwai matsala. Yana da dagumi ko? Kaji wai mu muna son mu zauna lahiya, wacce ake sabida bala'i Allah ya gama ka da shi kai da ke neman shi, ina dalili wa ke neman bala'i? A shi kenan kawai ka yi addu'a.
Mutum ya yi addu'a shi. Ya dare.
Ni na sha gaya muku babban matsala ta da laya, kana da ita wani zai tabka mamari ya ce wai tana yi, ban gane ba.
Kuma
A
kamar yanzu kawai in kana aiki da layi, nan da baka je ba da ita ba kamar sai gaban ka yana faɗuwa.
shi ne matsalar dama. Yanzu yau in ka saba tahiya da laya, Allah ne ke kiyayewa, ba laya bace ba a yanka mamari. Ranan nan ka taho sai ka mance ta gida, ka kuci mutane aka yanka mamari, sai ka ce ai dan ka baro layan ne. Kai ka san inda akwai layan nan da ba a mare ka ba. Kenan yanzu kai ka cire Allah baki ɗaya, laya ce ke tahiya da al'amarinka. Shi yasa Aisha ta ce haka, ai duk wanda ya ɗauki wani abu Allah zai rataye rayuwar shi da wannan abu. Kamar layar da ake ba mutum ta kasuwanci, a ce ka sa cikin kuɗi. To yanzu duk da ka sa ta sai ciniki ya zo lahiya lau, wata rana sai ka mance ta gida, sai ka ce yaya dan baka zo da ita ba ne, ashe ba Allah ba ne ke kawowa. Wa alaikum salam.
Allah tambaya ce gare ni. Kamar mu direbobi kullum lokacin asham muna kan hanya.
Eh.
Kuma isha'i ma wani sai mun je gida muke yi. Ko daga saukan mu tasha sai mu je masallaci mu sallar isha.
Aha.
Me ya kamata mu yi?
To abin da ke daidai shine in dama ta samu a yi aiki da ita. Mene ne in dama ta samu a yi aiki da ita? Kenan mutum zai iya kai ya zamana a ce shi duka azumin baki ɗaya ya sauda shi. Ko ba haka nan ba? Kai ya zamana duka azumin baki ɗaya kai ka saida. Ko da dai irin yau in an tahi ne ko kuma cikin sati a hidda wasu 'yan kwanakai wanda dai za a yi, tunda shi ma neman tuwon ibada ne. Ita wagga sallah to yanzu ka gani da an farlanta mana ita da yaya.
A dole ne kuma wanda a yi farko.
Ka gani? To shi yasa amma saboda annabi ya san da irin wannan lalurorin da muke fama da su. Allahu akbar. Kai ka bari wallahi manzo Allah yana son mu. Sai ce a'a ba dole ba ne ba, wanda yake da dama yayi. In kana da dama kai naka ma yana da sauƙi neman tuwo, wani zaka ga kawai zamane ne yake. Shi yana kallon kai bare ma malam ni wani ya ta marmari ce kullum malam sai ka yi sallah hab. Ko ba haka nan ba? To ko shi Allah bai kama shi da laifi, amma da yayi kawai yayi makan shi asarar lada ne, tunda ba ɗaya ba ne da wanda ya da wanda bai yi ba. Kuma Allah yana kallon wani hali kake ciki, kuma kana cikin tukin zaka iya yin sallarka. Ai mun yi bayani ko?
An yi bayani.
Kana cikin tuƙin za ka iya yin sallarka. To wannan kuma wata magana ce in ba wanda muka fara karatun sifatu salama da shi bai ganewa. Mun yi bayani za ka iya sallah ka a hawa. Annabi yana sallah saman kan jaki ko saman ka a hawan shi. Ba ruwan shi da nan ne gabas ko nan ne gabas, ko mun karanta da ku. Wani lokaci kuma yana fuskantar motar tashi, shine jakin shi, ya kabbara harama, in ya kalli gabas sai ya kaɗa shi da inda yake so ya tafi. Amma sallar nafila ba farilla ba.
To fasajen da suke tare da su ma.
A bai da alaka da su.
Kowa in ya ga dama na iya yi.
Bai ce a yi limanci ba kuma.
A ba sai a yi limanci ba.
Kan
Amma sallar nafila ana iya yi.
limanci ya ma yawa ko ga limancin.
A to cikin ikon Allah ba an zo ba ai mutum na iya yi.
Amma dai duk mai so zai iya yi insha Allah. Za ka iya yi kuma kaga ka ci riba, ko ba haka nan ba, ba tare da wai in kana tuƙin ba za ka yi tarku'i ne da sujada. A'a, kawai za ka kaddarawa ga kanan kana sallan ne, kana karatun alƙur'anin ka, kana kaddarawa ga kanan kayi ruku'i, kana subhana rabbiyal azim, ba wai kayi ruku'in ba, a'a, kawai ga kanan kayi.
Assalamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, menene bambancin fakuntu da kuntu?
A
Fakuntu da kuntu.
faƙultu sai na ce, fakuntu kuma sai na kasance.
To kuntu fa?
Kuntu kasancewa.
Dan na ji ɗazu da kuka mai kuntu, madadin ku ce fakuntu.
Ina?
Madadin ku ce fakuntu sai ku ce kuntu.
Ina? Madadin a ce?
Madadin ku ce fakuntu sai ku ce kuntu.
A'a, fakuntu sai mai ruwa ya ce ni fakuntu, sai yake cewa shi ana imamun nisa, shine limami na mata. Ai gashi nan inda shi ko malam yake cewa qultu, shi wannan kuntu shi ya kasance, nan kuma na cewa.
A can kuka kuntu madadin ku ce fakuntu.
A okay. Fawun in ziyada ce, za a iya cewa kuntu, amma ni kenan, fakuntu kuma duk guda ne, amma fakuntun shi yahi. Shi kenan ko? Insha Allah mun ji dai shirya annan Muhammad sallam wani ɓangare dangance da kiyamun laili.
Salamu alaikum. Na sake dawo da bisa na tambaye ka.
Alaikum salam. Eh.
To ai ita kuma tirawi sai an yi sallar isha'i kuma ake yin ta.
Eh.
Mutum yana iya yin sallar isha'in yana tuƙi kuma yayi tirawi.
A ita sallar isha'i sai an yi ta. To, ƙiyamun laili wani lokaci ake fara yin ta? Bakin da shafaki ya ɓace, daga lokacin isha'i ya shigo to za a iya ƙiyamun laili. To amma ita isha'i ai ita an farlanta ma ita ne. Amma yanzu misali sai zamana akwai wani masallaci da kuke hari ku yi sallah ko ku sami jam'i, to za ka iya yin sallarka. Saboda mi? Kana hali ne na tahiya. Amma yanzu misali mazaunan gida sai ya ƙi yin sallar isha'i ya ce sai ya ƙiyamun laili, kaga wannan ba daidai ba ne ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. To, muna tawassuli da karatun nan da muka yi, Allah ya karɓa daga gare mu kuma ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allah ya sa mu ayyukan mu albarka, Allah ya sa mu kasuwancin mu albarka, Allah ya sa mu iyalanmu da ɗiyanmu da matanmu albarka baki ɗaya. Muna addu'a ga uwayenmu wanda suka rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama. Wanda suke rayu kuma Allah ya sa su cika da imani. Allah ya biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Allah ya raba su da kumiya duniya da lahira. Allah ka samu daga cikin bayinka wanda ake intawa cikin wannan wata mai tarin albarka. Ya Allah, duk musulmin da ke da wani buƙata na alkhairi, ya Allah ka biya mishi. Duk musulmin da ke fama da wani kunci ko damuwa, ya Allah ka yaye mishi. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Allah ka zamanar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk mutanen da ke taimakon musulunci da musulmai, Allah ka taimake shi. Allah ka sa ma hanyoyin samun shi albarka. Duk mutumin da ke ƙoƙarin cuta ma musulunci da musulmai ta kowace hanya yana shirwa, Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa, Allah ka yi mana maganin shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.